Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana applications guda biyu wadda mutum idan har ya mai da hankali zai na samun $25 zuwa $30. So kamar yadda kuke gani, wannan coin ɗin sunansa BET, wadda a yanzu darajarsa ya kai $0.024. Sannan kuma ga ɗaya coin ɗin mai suna AMP, wadda shi darajarsa ya kai $0.0036 kamar yadda kuke gani. So wannan coins ne masu daraja sosai wadda a yanzu haka mutum zai iya siyan su ko kuma ya sayar da su. So manhajoji da zan nuna mana wannan, za mu yi earning ɗin coins ɗin nan a cikinsu ba tare da mun saka ko sisi ba, kuma ba tare da mining da zai ɗauke mu watanni, a wata 3, wata 5 muna yi, kuma alhalin a zo a ga abin da ba shi ba. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Kamar yadda kake gani, wannan ita ce manhajar ta farko da ake ce mata Nezo. Na saka link ɗin a description ɗin bidiyon nan. So idan ka taɓa zai kawo ka, wannan shine interface na farko. So abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan gurin inda aka sa "Earn now". So idan ka taɓa shi, za ka ga cewa za su na baka, sun ce "Earn reward", za su na baka kyauta. So a kullum akwai ad da za su na sanyawa. Da suna saka ƙwaya 35 ne, amma yanzu sun ƙara shi zuwa 45. Ni yanzu da kuke gani na yi 100%, na kammala su duka. Za ku ga cewa today's task, task ɗina na yau completed, ma'ana na kammala su. So kai in ka zo nan wurin remaining, za ka ga cewa baka yi ba. So sai kana taɓa guri button, za ka ga blue button a nan. In ka taɓa shi sai ka jira in tallan ya ƙare, sai ka zo ka gurin cancel a nan sai ka taɓa. So za ka ga yana raguwa. So kawai abin da za ka yi kenan. Nan kuma ga daily task, ga nan community ɗinsu. Kullum za ka zo ka shiga. Idan ka shiga ka yi verifying, so za su baka reward. Kamar yadda kake gani a nan shine dandalin community na official Nezo group na Telegram. A nan suna magana akan cewa sun yi wani update ta yadda mutum zai samu kuɗaɗe da yawa a ciki. A nan suka ce "New tasks have been added and in this section, complete them now and start earning more." So kamar yadda na faɗa muku, sun ƙara task, da task ɗin ƙwaya 35 ne, amma yanzu sun mai da shi ƙwaya 45. So sa'annan suka ce "Payment are ongoing. We have a huge fund available, enough for you all users to withdraw and support new counters to a long time." So sun ce a yanzu haka ana ta payment, ana biya. So suna da kuɗi sosai available a tare da su. So kowa yana da dama da zai iya zuwa a yayi wannan abun kuma ya cire a duk lokacin da yake so. Sannan suka ce "Don't miss out, do task, earn reward and withdraw anytime." Suka ce kada ka missing wannan damar, kawai ka shiga ka yi task ɗin nan ka samu reward na wa'annan point ɗin mai su coin mai suna BET. Sa'annan idan muka ƙara shiga ɗaya community ɗinsu, mu ga su ma wani update suka yi. So a nan kun ga su kuma update ɗin da suka ƙara yi a wannan dandalin, suka ce so duk ad ɗaya da ka kalla za a baka wannan BET 0.04 dollar kowane guda ɗaya nan da nan take. Suka ce one task is equals to one BET, 35 task is equals to 35 BET. So ko nawa ka kalla is equivalent to one BET. Sannan suka ce duk kuma mutum ɗaya da ka gayyata za a maka plus 9% a matsayin ka gayyace shi. Suka ce minimum withdrawal 160 BET, cash out anytime. So sun ce duk lokacin da mutum yake so zai iya cire wannan BET ɗinsa, as far as idan ya kai ƙwaya 160, wadda idan ka lissafa cikin kwana 4 ma za ka iya samun wannan abun, ko da a ce baka gayyaci kowa ba. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, so za ka tara wannan abu. Idan kana so ka yi withdraw kuma, za ka zo ka nan gurin da aka taɓa a withdraw a nan ƙasa, sai ka taɓa shi. So a nan gurin kun ga sun ce withdrawal for, ka cire kuɗinka. Ga balance ɗin da nake da shi, ina da ƙwaya 262. So sai ka zo nan withdrawal method, sai ka taɓa. So kun ga cewa ga nan Binance, suna amfani da Binance Exchange ne, sai ka taɓa ta. Maybe nan gaba za su iya ƙara wasu exchangeoji irin su Bybit, OKX, irin Bitget da dai sauransu. A nan kuma wurin amount, za ka zo ka taɓa adadi da za ka withdrawing, za ka cire. So daga nan kuma sai ka zo ka saka, ka kwafo UID naka. A Binance kowa yana da UID sa, so sai ka je ka kwafo naka ka zo ka saka. Idan ka saka, sai ka zo ka yi submitting a nan gurin. Cikin 'yan mintuna ko zuwa awa ɗaya za su tura maka coins ɗinka lafiya ƙalau. Daga nan ka je ka P2P ka sai da abunka, ko kuma ka barsa zuwa wani lokaci, idan darajarsa ya ƙaru sai ka sayar da abunka. So wannan ita ce manhaja ta biyu wadda shi ma ake zuwa a yi earning ɗin wannan coin mai suna AMP. So duka tsari iri ɗaya ne na manhajar. Kawai shi ma kamar yadda wancan yake, za ka zo ka taɓa nan gurin earn now. So sai ka zo ka yi task ɗin. Kun ga wannan ban kammala task ɗina ba. Sun ba da a kullum ƙwaya 40. So na yi ƙwaya 38, saura guda biyu. So sai in zo in taɓa nan gurin start task. So kun ga yadda interface ɗin yake, za su sanya talle a nan. So ba abin da zan yi, kawai zan jira idan wannan seconds ɗin sun ƙare. A nan gurin za su sa cancel, sai in danna shi. Yawwa, ya ƙare. So kun ga cancel nan, so sai mutum ya taɓa shi. So bacin na taɓa, kun ga nan ya sa mun good da kore. So nan kuma ya rage saura guda ɗaya, sai in zo in ƙara taɓa shi domin, yawwa, ya ƙare yanzu. So gashi nan, sai in ƙara taɓawa. So in ya shiga kuma na yi mistake na taɓa link ɗin misali, sai in zo nan gurin cancel, sai in taɓa shi. So kun ga na kammala gaba ɗaya 100%. So gashi nan, su ma nan ga community nasu, za ka zo ka yi joining da dai sauransu. Yadda exactly wacce yake haka wannan yake. Although suna ce ma wataƙila masu wancan project ɗin su suke da wannan. So sai ka zo ka taɓa nan wajen withdraw button idan kana so ka cire. So shi ma gashi nan, za ka zo ka yi selecting ɗin payment, za ka sa Binance, za ka sa nan adadin coins ɗin da kake son cirewa, ka saka kuma Binance ID ɗinka. Kana sawa, shi ma cikin mintuna ko awa ɗaya za ka ga sun tura maka. Sannan idan kana son gayyatan abokanayenka ko 'yan uwa, za ka zo ka taɓa nan wurin refer and earn. So idan ka taɓa shi, za ka ga link ɗinka a nan. So sai ka zo ka riƙe shi haka da hannu. In ka riƙe, so za ka ga nan select all, sai ka taɓa, sai kuma ka taɓa copy. So sai ka je ka ko WhatsApp ko Facebook ko Instagram, sai ka tura wanda kake so ka gayyata domin abunka ya ƙaru. Wadda wannan ba dole ba ne. In ka ga kana da mutanen za ka gayyata, sai ka yi. Idan kuma ta Telegram kake son gayyatan su, sai ka zo ka taɓa nan share on Telegram, direct sai ka tura su. Kamar ni da kuke gani a nan, ina da referral mutum uku. So kai ma haka za ka yi. Guys, wannan shine ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe. Duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za ka gani a notification ɗin wayarka. Sannan kada a manta, link ɗin wa'annan duka abun yana cikin description ɗin bidiyon nan. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.